Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da wannan lokaci. Za ku saurari littafin Rayuwa Ce, littafin da ya samu rubutu daga Shafi'u SS Hayin Gada ɗan Saminaka. Ni kuma zan karanto muku shi a halin yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwa Ce kashi na ɗaya. Filin airport ɗin ya yi tsit tamkar wanda a sa tsintsiya aka share, ba kowa sai jerin motoci waɗanda akalla za su kai kimanin guda 24. Dukansu motoci ne na alfarma baƙaƙe, sai ɗaya wanda take a tsakiyarsu, ita kaɗai ce ta bambanta da sauran. Fara ce, ƙirar ta ma na daban ne, ta tsaya ne daidai da ƙofan jirgin da ke cikin tsakiyar airport ɗin. Gaba ɗaya direbobin suna cikin motar, jira suke ta fito. Lokacin da ta sanyo ƙafar ta ɗaya daga cikin jirgin, sai da ta tsaya ta kalli hagunta da damanta, sannan ta shaƙi daddaɗan iskan da take hurawa a cikin ƙasarta, sannan ta sanyo ɗayan ƙafar. Kyakkyawan matashiyar da ta biyo bayanta, akalla za ta ɗan ɗara ta shekaru da kaɗan, ta yi saurin ciro amburelan da ke hannunta ta buɗe mata domin kare mata hasken ranar da take dukan fuskarta. Tana biye da ita cikin girmamawa. Lokacin da ta gama saukowa daga kan step ɗin jirgin, gaba ɗaya direbobin motocin suka fito suna dukawa don girmama mata, suka gaishe ta. Direban wannan farar mota shine da sauri ya hanzarta ya ƙarasa ya buɗe mata mazaunin da za ta zauna, sannan ya durƙusa ya gaishe ta. Bata amsa masa ba. Sannan duka direbobin kowa ya shiga mota, har wannan matashiyar ita ma ta shiga motar da take bayan motar ta. Daga nan direbobin gaba ɗaya suka ɗau hanya, kowace mota tana bin yar uwanta, suka yi jerin gwano. Duk titin da suka biyo a garin sai ta ga tamkar motocin an tsaye da su ne, iya su kaɗai suke tafiya. Har mamaki take a cikin ranta, ya haka talakawa suna so su je inda za su je amma an dakatar da su domin wucewansu kawai? Bata tambayi kowa ba, haka su ci gaba da tafiya. Lokacin da suka ƙarasa tankameman gidan da su shiga, ita kanta sai da gabanta ya faɗi. Motocin gaba ɗaya da suka zo sai suka tarar da wasu motocin a cikin harabar gidan sun ninninka wannan, sannan kowace sai da ta samu masaukin da ta zauna. Ita kanta wannan motar bata tsaya ba sai da ta je har setin inda da ta fito kawai za ta shiga cikin falon gidan ne. Lokacin da ta doshi ƙofar da kanta sai ta ga ƙofar ta buɗe, kuma ba kowa ne a wajen ba. Ga dakarunta akalla matasa garada su 12 waɗanda suke bin bayanta domin kare lafiyarta, banda wannan matashiyar wanda ita suna tafiya ne kusan a tare. Jakarta ma a hannunta take, hatta wayarta tana hannunta ne. Lokacin da ta shiga sai ta ga ma'aikata ta ko'ina, mai shara, mai mofin, kowa yana aikinsa. Bata kula su ba. Kowanne kuma lokacin da ya ganta dukar da kai yake yana gaishe ta, amma ko kula su bata ba. Ta wuce inda babban falonta yake, babu wanda yake shiga face ita wannan matashiyar ita kadai, sai wani aminin mahaifinta wanda shi da kansa ya ɗaukan mata shi a matsayin wanda zai ke mata aiki, wanda ya yarda da shi 100%. Lokacin da ta shiga asalin ɗakinta, rage kayan jikinta ta yi, ta faɗa banɗaki domin watsawa kanta ruwa domin ta ji daɗin jikinta. Bayan ta fito ta gama kintsawa, tana ɗan hutawa kamar mintuna 15 baya, sai ga wannan matashiya ta dawo. "Ranke daɗe, an gama kammala abinci, ina fatan dai lokaci yayi da zaki ɗan taɓa ko? Dan na ga mun daɗe rabon da mu ci abinci tun a cikin jirgi." "Eh to, gani nan fitowa," abin da ta faɗa mata kenan. Matashiyar ta duka tana faɗin, "Sai kin fito, ranke daɗe." Lokacin da ta fito kan dining ɗin, mutane ne zagaye, akalla za su kai kusan su 24, sannan kowa ya harɗe hannunsa a ƙirjinsa yana tsaye yana daga baya. Wannan matashiyar ita ta janyo mata kujerar da ta samu guri ta zauna. Abincin kowa ga abinci nan ya a zagaye da wannan teburin abinci. "Ranke daɗe, menene zaki ci?" Matashiyar ta yi mata tambaya. Ta dube su ɗaya bayan ɗaya, waɗannan garada da suke mimmiƙe, sai ta ce, "Yau marmarin ɗan wake nake yi." Nan da nan matar ta dudduba wannan matashiyar ta samo ɗan wake. Ragowar abincin kuwa kowa a wannan matasa da abin da ya girka. Wani ya girka shinkafa, wani taliya, wani dambu, wani fate, kai abinci dai kala-kala, kowa da irin kalan abincin da ya yi. Saboda haka da aka samo wanda ya girka ɗan wake sai aka kawo mata gabanta. Ragowar kuma abincin gaba ɗaya aka tattare shi aka yi waje da shi. Lokacin da ta gama cin abincin, nan take sai waya ta shigo cikin wayarta. Wannan matashiyar da sauri ta duba lambar, sai ta miƙa mata tana dukawa, "Mai gida ne ke kira." Lokacin da ta karɓa wayar da ƙoƙarin kai wayar kunnenta domin ta ji muryarsa, daidai lokacin kuma Indo ta fito daga cikin ɗaki tana tsaki a can garin ya da gungume. Ta yi saurin ƙarisawa ɗakin tana faɗin, "Har yanzu wannan yarinyan yar banza bacci take yi? To kenan da me za mu karya da bata tashi ta ɗinɗima mana tuwon nan ba?" Tana zuwa ta samu wani rabin bokitin ruwa tun dare yake a nan, iska ta gama hure shi, yayi sanyi ƙarara. Nan ta ɗauke shi ta nufi ɗakin nasu, da zuwa ta watsa mata a jiki. Adama wanda take bacci hankalinta kwance, sai dai ta ji ta kawai A cikin ruwa tsamo-tsamo. Nan ta farko da tashin hankali tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ta kasa faɗin abin da take so ta faɗa, ganin innan ta tsaye ta sa hannunta a ƙugu sai huci take, sai ka ce wani tsohon kumarci. Ke dan ubanki har kin samu muradin bacci da safe wannan lokacin? Ye? Ga ƴar lele can ita ta tashi ta zo tana damuna akan tana jin yunwa, dan ubanki shine sauran tuwon namu ba za ki je ki dora mana a wuta mu ci ba? Eh? Saboda ke muguwa ce, azzalima. Malam Lado wanda yake shirin fita ya ji irin faɗar da uwar yarinyar take mata, ya ƙaraso yana faɗin, haba Indo, dan Allah dan Annabi ki riƙa ragawa wannan yarinyar. Wallahi tallahi na gaji da irin zumɗan da mutanen gari suke man. Gani suke yi saboda Adama ni ba ‘'yata ba ce, saboda kin zo da ita garin nan na ganki na aura, Sumayya kuma ‘'yata ce. Gani suke yi cewa ni ne nake ziga ki kike wulaƙanta Adama, alhalin ni ba ni ne na haife ta ba. Kuma Sumayya ni na haife ta, shi yasa kike santa. Dan Allah dan Annabi, ba dan ni ba, ki ƙaunaci ‘yarki. ‘Yan nan naki da ita na ganki, kuma an ce uwa tana fin son komai wanda ya shafi ɓangaren ɗanta, kuma ma a yanda na ji ana faɗin ɗa na farko ya fi shiga rai da ɗa na ƙarshe. Amma Adama, dan Allah dan Annabi, magana da mutane suke yi wallahi zan iya ɗauka da gaske ne. Wannan yarinyan suna faɗa mun duk yanda aka yi ba ke ki haife ta ba. To ni ina ruwana da mutane, kai ko duniya za ta haɗu a kaina, abin da nake yi wa ‘yata wallahi babu wanda ya isa ya sa ni wai in canza. Haka na gani na ga daman yi, kuma haka nake da ra'ayi. Idan da wanda ya isa ya sa ni canza, to ya zo ya same ni gaba da gaba, ba ya je yana zumɗe na a waje ba. Shine zan tabbatar da eh lallai munafiki ya cika munafiki. Shikenan Indo, ni dai abin da zan ce miki dai kawai shine dan Allah ki dinga rangwantawa ‘'yan nan naki. Ki sani ita ma fa zuciya gare ta. Kar a zo wani lokacin ki je ki mata abin da ba za ta yi ɗauka ba, ko ta gudu, ko ta shiga harkar karuwanci, ko kuma zuciyarta ta buga ta je ta kamu da wannan cutan. Kin san wannan cutan ta yanzu wallahi ba wani wai sai ka girma ko ka tsufa, yaro ƙarami yana kamuwa da hawan jini. Ƙarshe zuciyar shi ta je ta buga, a neme shi a rasa gaba ɗaya. Naji, shikenan za a gyara. Kullum haka ke ce cewa Allah sa yau dai abin ya har daga zuciyar ki yake. Naji, kai kuma maza tashi don ubanki kin zuba ido kina kallon mu yana mun fada. Tashi da Allah. Ta kai mata mangari da hannunta. Nan da nan Adama ta tashi a guje, ta nufi inda ta saba, ta ɗau tukunya ta zuba ruwa, sannan ta ɗauko asalin bucket ɗin da suke saka tuwon nasu, wanda idan ta kwashe na dare za ta ajiye wanda za su yi ɗumame. Nan ta ɗan zuba mishi ruwa, ta sa wuƙa ta yayyanka ta zuba a cikin tukunya, sannan ta ɗora a wuta. Ɗan jim kaɗan sai ga Indo ta fito ta wawwatso mata kaya, sannan ta jeho mata kilin ƙarami guda ɗaya, ta ce maza ki fara wanki kafin tuwon ya gama ɗumamuwa, kuma so nake kayan nan ya fita tas. Adama ta ce inna, oma ai kamar yayi kaɗan. E, shi na ga daman baki, kuma dole ki wanke min kaya ya fita ƙal, idan ba haka ba kuma to ni da ke ne. Kuma maza ki yi ki gama saboda yar lele za ta tafi makaranta, ba na so ta yi latti. Shikenan inna. Nan da nan Adama ta ƙyale gaban tukunya ta nufi wajen rijiya rungume da kayan ta zube su. Kayan kuma mafi yawancinsu na Sumayya ne, kanwanta wanda inna taso take kira da yar lele. Nan fa Adama ta fara dizar kayar har hannunta yana zafi saboda babu wadataccen omo, kuma ba ta so ta zuba omon ya zo ya ƙare ba tare da kayan sun fita tas-tas ba. Gashi Sumayya ba ta cire kaya sai sun yi shegen duku-duku, sun yi bakin kirin sannan take cirewa. Kuma mafi yawanci kayan daga nata ne sai na inan nata, saboda shi Malam Lado ya ce san ba zai ke barin kayansa ana baiwa yarinyar da ba tasa ba tana wankewa, kuma alhalin shi yana da lafiyarsa, matarsa tana da lafiyarta, yatta yassa wanda ya haifa ita ma lafiyarta kalau, ba za a bata ta wanke ba sai dai a ba wata daban, kuma alhalin ba za a bata yanda za ta wanke a cikin daɗin rai ba. Saboda haka shi ba zai bayar ba, saboda haka ne yake fita ya ba da A wajen wanki da guga a wanke masa. Wannan dalili yasa shi wankinsa kawai sai dai su ga ya fito ya tafi da kayansa kuma ya dawo da su. A kullum Indo tana jin haushin wannan abu da Malam Lado yake, amma ba ta da yadda za ta yi da shi, domin ta bi shi ta lalama, ta bi shi ta siyasa, ta bi shi ta kisisina, ya ce shi sam bai yarda ba. To haka dai Adama ta ci gaba da wankin nan har lokacin da ta samu ta gama da ƙyar, sannan ta shanya kayan. A lokacin kuma Indo ta fito akalla ya fi so 10 tana mata faɗan ta ƙi ta gama da wuri, domin abincin ma ita da kanta Indo ta je ta sauke, kuma ba su rage mata ko kaɗan ba, sai kalan miya da ta bar mata a tukunya akan wai ta ƙi ta gama wanki, dole ɗan wannan miyar ita za ta sha kuma haka za ta wuni. Lokacin da Indo ta gama kwashe abincin ta shiga da shi ɗaki, ba yanda Adama za ta yi, dole sai dai ta yi haƙuri. Bayan ta je ta gama shanye miyan, ta haɗa kayan kwanukan ta wanke, sannan ta koma ɗaki ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Tana cikin haka ne ƙawarta aminiyarta wanda su taso kusan tare, duk da cewa Indo ta gargaɗe Maryam akan shigo mata gida da take yi, amma Maryam ta ƙi ji. Hatta ita mahaifiyar Maryam ɗin mai suna Hadiza ta gargaɗi Maryam akan bai kamata take shiga mata gida ba, tunda mai gidar ta hana ta zuwa, amma cewa ta yi ita tana zuwa wajen ƙawarta ne domin ta agaza mata, ba za ta bari a kashe mata ƙawa wanda su taso tare ba. Itan ce ta shigo a wannan lokaci kamar yadda ta saba, a suɗaɗe ta shigo, babu wanda ya ganta har ta shiga cikin ɗakin. Da alamar daman dai tana laɓe a zaure tana ganin duk abin da yake faruwa. Lokacin da Adama ta shiga ɗakin ba daɗewa, ita ma ta faɗo ɗakin, sai ta ganta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Da sauri Maryam ta ƙarasa ta riƙo hannunta tana faɗin, me ya faru Adama? Bata ɓoye mata komai ba, ta zayyana mata abin da yake faruwa. Nan Maryam ta lallashe ta kamar da ta saba. Adama, ki haƙuri, ita mahaifiya komai da idan ta mana yana da kyau mu sanya wannan abin da ta mana a matsayin ƙaddara kuma jarabawar rayuwa, domin kin san idan ki lallaɓa mahaifiyarki ki gama da ita duniya da lahira, ta wannan hanyar kaɗai za ki samu aljanna. Idan ki saba mata kuwa, ko me ki ta sa kiki bikin dai biki ba, to kin tabbatar da cewa kin saki hanyar rahama fa, zakin faɗa wa wuta, wannan halaka ne. Saboda haka abin da nake so na gaya miki shine, yanzu idan da yanda zaki ki samu ki lallabo ki zo mu tafi makaranta, saboda akwai ɗan abinci da na riko mana yana zaure. Na san idan na shigo da shi nan, in dai Indo ta gani to ba za ta bar ki kici ba, amma idan mu lallaba a suɗaɗe ke ma ki samu ki fita, to za mu ci abinci, za ki ci abinci ki hankalin ki kwance, kuma za mu je makaranta za mu yi karatu. Idan za mu dawo za mu biya ta gidanmu, nan ma za ki ci abinci sai ki dawo gida. Nan fa Adama ta zaro ido, Maryam, wallahi ina ta gargaɗe ni, ta ce idan ki ƙara zuwa kan na ƙara binki. To kuma ke kenan Sumayya tana zuwa makarantar boko, ke kuma ko ta Allan da muke zuwa wajen Malam Idi yana karanta mana sa'alu an bakin nan, dan Allah ba za ki samu ki dan yaƙi jahilcin nan ba, ko na sallah ki samu ƙawa'idin nan baki da shi, biki san komai ba. Eh, hannan shi ma Qur'anin kina nufin haka zaki zauna babu komai akan ki kenan haka fanko? Ta ya za a zauna a rayuwa haka? Rayuwa ba za ta yi haka ba. In Adama, ya kamata ki sani ita rayuwa tana tafiya a matakai ne, kuma duk lokacin da matakin farko ya zo wallahi dole sai kin taka shi, ko tana so ko ba ta so. Idan Allah ce sai kin yi karatu fa sai kin yi. Kawai sanadiyan ne Allah ba zai nuna miki ba, ita ma ba zai nuna mata ba sai lokacin yayi, kuma za ta yiwu. Ta wannan dalilin da na zo miki da shi shine sanadiyan samun iliminki. Idan biki yanzu ba, kina nufin sai yaushe? Yanzu shekarunki nawa? Yanzu wallahi a ƙauyen nan na tabbatar da cewa nan da shekara 2 da za a samu wanda zai nemi aurenki, aurar da ke za a yi. To haka za ki je gidan baki san meye farilla ba, baki san meye sunna ba, baki san meye mustahabi ba. Farillan alwala nan yanzu da za a titsiye ki, Adama, baki sani ba. To ta yaya za ki ke gudanar da ibadanki har Allah ya karɓe ki, ya karɓa? Allah da kansa ya ce kada ka bauta min sai ka sani. To baki san Allah ba a wannan shekarun naki, ta yaya kenan kike gudanar da ibadunki? Ya kamata Adama ki tsaya ki fuskanci rayuwa. Idan mahaifiyarki ta saki abu, ni ina goyon bayan ki mata iya wuyarsa, amma da zaran kin gama abun ki nemi mafita.
Ina nufin ki nemi mafita. Idan kina gidan nan, kin san dai babu wahalar da za ta sa ki, babu abin da mahaifiyarki ba za ta saki ba. Amma idan ba ta ganin idon ki fa, za ki yin abin da kike so domin ki kwato wa kanki yancin rayuwarki, ki samu abin da za ki karu da shi duniya da lahira. Naji, shikenan. Yanzu allan nawa fa? To dama allan ki ai ko da yaushe ina tare da shi, dan na san dama in na baki ki zo nan da shi, ƙarshe makamashin wuta za a yi da shi. Shi yasa yanzu yana nan a zaure tare da abincin. Taso mu tafi. Shikenan, amma ki fara yin gaba. Idan zan duba, idan na gabata gani na, sai lallabo sai in fita. Shikenan. Nan Maryam ta samu ta lallaba a suɗaɗe, ta koma tamkarin da ta shigo. Sannan Adama ta biyo bayanta, ita ma ta fice. Lokacin da ta fita daga zauren gidan, gaba ɗayansu suka sashewa, yayin da Maryam ta miƙa wa Adama kwanan abincin da ta ɗauko mata da shi daga gida. Nan suka yi baya, ta samu guri ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan suka wuce makarantar Malam Idi. Allanta yana kula uzu bi rabbin nasi, wato babbaku ƙaume ruwa lan ara alu an baki wauzal alu lanjaye nun guda alu baki sun ara. Lokacin da ta je ta ƙarasa wajen malam, ta biya daidai kamar yadda ya biya mata aya ɗaya, sannan ya ƙara mata da aya ɗaya: minjaye lanjaye kaulasan alu lanjaye nun guda alu baki sun ara. Nan Adama ta tashi ta shiga cikin ɗalibai, ta ci gaba da faɗin wannan kalmomi da Malam Idi ya gaya mata, wato minjaye lanjaye kaulasan alu lanjaye nun guda alu baki sun ara. Bayan an tashi, sai da Adama ta je ta ƙara biya allan nata a gurin Malam Idi, sannan ya ƙara mata da aya alu lantsage haƙuri alu lanjaye nun guda alu baki sun ara. A haka ta fito daga makarantar su nufi gida, tana yi a bakinta domin gobe idan ta zo sai a biya mata ayar gaba. Ba su wuce gidansu ba sai da su fara shiga gidansu Maryam. Da zuwa kuwa Hadiza ta tare ta, "A ‘'yata Adama, ke ce yau a gidan namu?" Nan Adama ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da mahaifiyar ƙawarta, wato Hadiza. Da sauri Hadiza ta sa hannu ta ɗago ta tana faɗin, "Haba Adama, ke fa ‘'yata ce, rungume ni kawai." Nan su rungume juna. Adama tana jin wasu zafafan hawaye suna fitowa daga idanuwanta akan kuncinta. Abin da mahaifiyarta wanda ta haife ta ta kasa yi mata, yau wata daban wanda bata san taya aka yi a same ta ba ita ce take mata. Tunda take a rayuwarta, mahaifiyarta bata taba mata magana a cikin tausasasshiyar murya ba, ballantana har ta rungume ta. Amma yau wai mahaifiyar ƙawarta ita ce ta rungume ta a jikinta, tana jin irin ƙaunar da ya kamata a ce mahaifiyarta ce take ji, amma ina, bata samu ba. Ya za ta yi? Ana cewa wai uwa uwa ce. To wallahi ita dai da ta san ana canza uwa, wallahi da ta canza. To babu yadda za ta yi. Yanda Allah ya halitto ta a matsayin Indo ita ce mahaifiyarta, babu yadda za ta yi, ita ma dole ta runguma akan ita ɗin ‘yar Indo ce, kuma dole duk abin da ta ce ta yi shi za ta yi. Wannan kenan. Adama bata baro gidan su Maryam ba sai da ta jira a kammala abincin rana a sa mata ta ci ta ƙoshi, domin ta tabbatar da cewa idan ta dawo gida, ba ma faɗa ba, ba ma abincin ba, duka ma yau sai iya wanda ta samu, domin ta gargaɗe ta, Indo ta gargaɗe ta akan zuwa makarantar da take yi, domin a koda yaushe in ta ce mata za ta je makaranta, tambayar da take mata shine, wane tsiya ce karatun zai tsinana miki a rayuwa? Saboda haka babu wani karatu da zaki je ki, a bauta zaki kare, kuma da lokacin auren ki yayi zan aure da ke, ki ci gaba da abin da kike yi. Wannan shine iya gatan da zan iya miki a rayuwa. Tabbas Adama ta fahimci wani abu guda ɗaya a cikin kalaman mahaifiyarta duk lokacin da ta gaya mata wannan abu. Abin da take cewa bauta za ta yi kuma a haka za ta ƙare har ta aure da ita. Tabbas idan ta yi aure ta je gidan miji a mazaunin bata san komai na aikin rayuwa ba, to tabbas wannan ma na ƙaso ne babba mai ƙarfi. To amma shi kansa ilimi shi ma fa wani abu ne wanda yana da kyau a ce mace kafin ta yi aure a ce tana da shi, domin za ta iya yiwuwa mijin da za ta aura ba shi da ilimin da zai iya koyar da ita, ko kuma bai san ma ana koyar da mata ba idan ta shiga gidan miji. Irin shi ne za a ga wasu sun tura matansu Makaranta. Wasu kuma a haka za su ƙare, ba su ma da ilimin da za su ce za su tura su makarantar. Kawai sai dai a zauna a yi ta bankaura, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, ba za su tsaya su fuskanci menene rayuwa ba. Wannan shine. Bayan Adama ta ci ta ƙyat, sai ta nufo gida. Nan kuma sai fargaba me za ta ta tarar a gida ya jira mata a zuciya. Ta taho tana salati, ambatan Allah, duk ayar da ta zo bakinta faɗe take, saboda ta samu sassauci a gurin mahaifiyarta irin hukuncin da za ta yi mata, domin ta tabbatar ba ayar Allah ba ko ma me za ta yi, wallahi dai hukuncin nan sai ta yi mata. Saboda haka ne take ambatan Allah akan Allah ya mata sassauci da wannan hukunci da za ta samu a wajen mahaifiyarta. A haka ta tunkaro gidan. Idan mun koma can gidan su Indo, bayan kimanin fitar Adama da kusan rabin awa, sai Indo ta raɗo kan kwanukan da su ɓaci a ɗakinta, ma'ana wanda su ci abinci da ita da Sumayya ‘yar lele. Nan ta ɗauko su ta zo ta tara su a bakin rijiya wajen wanke-wanke. To, bayan ta ɗauko omo ta zo ta jefa a ciki, sai ta nufi ɗakin da Sumayya take. Jar uba, yarinyar nan ina ta shiga ne, ko dai ban ɗaki ta shiga? Nan ta nufi ban ɗaki. Ke, kina ciki ne? Nan fa ta ji shiru. Wai na ce ba da ke nake ba, kin bar ni ina ta magana? Kin yi min banza? Shiru. Nan fa Indo ta cusa kai zuwa cikin banɗakin. Wayan sai ta ga ba kowa. A'a. To wannan yarinyar kenan ta shuka ni ne? Ni da na gargaɗe ta ka ta ƙara fita, kenan ta bar ni a can a ɗaki ina zaune? Kawai ta mai da ni ma ga sorogo kenan. Lalle yarinyar nan zan ga mai raba da ita yau. Hatta shi kanshi Malam Ladan da yake ɗaure mata gindi take shuka min abin da ta ga dama. To yau zan gani tsakanin ni da shi waye ya haife ta. Eh, ai shi ma gani na yi da ita. Zan gani. Nan fa ta tashi ta shiga kicin, ta ɗauko wata ƙatuwar muciya, ta zo ta zauna a bakin ƙofa, sai huci take tana jiran shigowan Adama, sai ka ce wani tsohon kumarci. Ba ta daɗe da zama ba kuwa nan ta jiyo alamun magana a zaure, nan ta tashi a guje ta nufi zauren. Ina sai ta ga ashe Malam Lado ne yake shigowa, yana sallama ne da wani amininsa da yake nan makocinsa. Kawai sai dai su gansu, amin, sai dai su ganta kawai da muciya a hannu. Lafiya, me ya faru? Domin shi makocin nasa har yana ƙoƙarin gudu, ya ɗauka ko kawai ta haukace ne. Nan Malam Lado ya riƙe shi yana faɗin, lafiya ba komai. Nan su juya suna tambayar ta, me ya faru? Ku yi haƙuri, na ɗauka tsinanne yarinyar nan ne. Wai yarinyar nan daga bata abinci ta ci shine ta cinye, shine kawai ta sa kafa ta fita ta bar ni. Wannan yarinyar diyan da aka yi da na samu wani saurayi kawai zan aura mata shine, domin na ga alaman so take ta tona min asiri. Yarinyar nan diyan da aka yi so take ta je ta ɗauko min abin kunya a duniya. To gwara tun wuri na rabu da ita, na sauke nauyin da ke kaina a matsayina na mahaifiyarta. A'a Indo, ya kamata ki tsaya. Wannan yarinya da yake gani yarinya ce karama, kuma kowa a garin nan yana mata shaida yarinya ce mai kamun kai. Yanda ka gani kenan, yau dai zan gani tsakanin ni da kai waye haifi wannan yarinya, domin wannan yarinyar da yau sai na hukunta ta domin ta ɓata min rai, dole ne ta karɓi hukuncin da zan mata. Ke ki haife ta, domin ni kai na ganin ki ne da ita, amma ya kamata duk hukuncin da zaki mata ki riƙa mata sassauci, domin ki riƙa dubawa ita ɗin yarinya ce, kuma yarinya ce karama, kuma yar adam ce, duk wani ɗan adam ajizi ne. Naji kuma na ɗauka. Nan fa ta koma fu. Ba su jima ba shi ma nan Malam Lado suka yi sallama da aminin nasa, domin aminin nasa ya kwazzafa masa akan shi fa yana so ya koma gida, domin ba ƙaramin tsorata yayi da ganin Indo da wannan muciya ba lokacin da ta nufo su a guje tana huci, domin wallahi zai iya rantsewa da Ƙur'ani shi a lokacin da ya ganta tabbas kawai mahaukaciya ce. Dole Malam Lado ya haƙura suka yi sallama, shi ma ya shiga cikin gidan. Nan ya ganta ta tsaya akan dokin ƙofa, sai huci take tana daga muciyan tana bugawa ƙasa tana faɗin, lalle yau zan ga mai raba ni da ke, mai raba ni da ke yau ko sai dai Allah. Malam Lado ya sa kafa zai shiga ɗakin ya ce tabbas Allah ne ya haɗa ki da ita, kuma shine wanda zai raba ki da ita. Zahiri idan kin kashe ta ma kin ga kin yi wa kanki, domin babu wanda za ki wa asara.
'Yarki ce ba 'yar wani ba. Lokacin da ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, tabbas 'yata ce, kuma ko kashe ta na yi babu wanda zai ce min ƙala, domin ita ɗin ai 'yata ce, jini na ce. Suna cikin haka sai ta jiyo sallamarta ta shigo cikin gidan. Nan fa ta tashi ta nufe ta kai tsaye. To masu saurare, an ce laifin daɗi wai ƙarewa. A nan za mu tsaya a wannan littafi kashi na ɗaya, sai mun haɗu da ku a ci gaba, ma'ana Rayuwa Ce kashi na biyu, wanda ya samu rubutu daga Shafi'u SS Haingara ɗan Saminaka. Mai neman ƙarin bayani za ka same mu a lambar waya kamar haka: 090 3929 59 33. Ina nan dawowa.